Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba nan ba ne? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Da dama.
Ah.
A'a.
Ashe nan ne.
‘Yan mata.
Sannu.
Bismillah mana, maso mana, kin dinga ja da baya.
Dama ce an mun kwatance ne. Aka ce in zo nan gidan Buzu mai bada magani.
Tambu, to dawo daga nan bana yi. Kin san mu muka yi baki mun fi so mu sa su a dama.
Eh.
In kuma maza ne sai mu bar su hagu.
Gaskiya ne.
Amma ku mata iyayen dama ne.
Gaskiya ne.
In maza ne sai mu bar su a hagu. Amma mata sai dama.
To dama Ladidi ne ta mun kwatance maganin nan da ka bata da ta.
Wa Allah Didi?
Ladidi yar gidan Abubakar da ta samu juna biyu yanzu.
Oh, Malam Habu mai juna biyu.
Eh.
Allah sarki, Allah sarki.
Eh, shine ta turo ni ta ce ta mun kwatance. Shine na ce to ni ma in zo sabida in samu magani. Sabida mai gidan nawa kaga ga tsufa kuma abubuwan nashi baya kaiwa yanda ya kamata. Eh.
Bukar ai ni na bashi magani.
Eh.
Ya ce matar shi bashi haihuwa.
Eh.
Na hada masa magani, na hada shi kam kam. Wallahi sai cewa yan biyu aka samu.
Eh. To ni ma akwai matsala ne da nake tattare da shi da mai gidana. Abubuwan ne baya isa na.
Subhanallah.
Eh.
Ki ce don wanke.
Wallahi.
To kina so mu kara mai sayi da kauri shi ma kamar yadda aka yi Bukar?
Duka gaba ɗaya nake so. Ni kuma kaga kuma gashi girma yana kama shi.
To ba matsala. Kun taɓa haihuwa ne?
A'a, ba mu taɓa haihuwa ba da shi. Ko ɓari.
Kai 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 kai, kin yi ƙoƙari wallahi.
Shine.
Nan fa ina gaya wa mutane in ce in an je makaranta a rinka sanarwa, namiji mai magani ko babu kuɗi akwai bashi. Tunda abin nan ka yi ladan da zaka samu, Allah ne ya san ladan da zan mu samu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne sosai.
Yanzu kafin hada miki magani, sai na auna na ga girman gurin da zan sako magani.
Eh. Eh?
Eh, za mu auna shi. Kar a yi maki wanda zai masa oba.
Shi mai gidan na?
A'a, ke din wai ke ma mu gani. Saboda wani zubin zaki ga matsalar ba mai gidan ba, ke ce mai matsala.
Ok, to za a duba ni?
Eh, yawwa ga.
Auna ni za a yi?
Tsaya da Allah. Likitan zai baka magani ba sai ya yi auna wani ba. Ya ga cewa wani me matsalar ka, me lalurar ka, sannan ya baka magani.
Eh.
To haka ke ma kin yi ƙoƙari.
Eh.
Ke ce mace wadda ta zamto tilo akan mata ragowarsu. Tunda ke kin yi tunanin karfa masa magani, ko ba haka ba?
Eh, haka ne.
Wannan ladan ki ma gun Ubangiji mai yawa ne.
Haka ne sosai.
Yauwa, mu je ciki saboda in auna in baki magani.
Ai tare da shi muka zo.
Tare da shi kika zo?
Eh.
Ba mu gane ba.
Mai gidan nawa.
Mai gidan naki na waje?
Eh, sai ya shigo ya auna ni a gaban shi.
A ke dan labar mana. Akwai wanda ke kamata a ce kin yi amfani da shi ba shi ba. Shi wancan na gamri ne. Na gamri ne za mu ba shi ya je gwada shi. Mu je da wallah. Mu je. Yawwa. Hey, namiji, namiji na namiji.
Kai kai kai, Buzu, Buzu, Buzu. Ai wannan magungunan naka. Ai ya kamata a sa shi a gidan TV, gidan rediyo, ai ta tallan Buzu mai magani.
Hey. Ai mutane ne suka rena Bumzu. Amma kuma a can Maradi za ka ga Bumzu, akwai sarki Bumzu, akwai hakimi Bumzu, akwai gwamna Bumzu. Muna da mutane da yawa masu yin Bumzu.
Eh.
Kin ga yanzu na tabbatar da ke lahiya kike.
Ah.
Ha, kai kai kai, lafiya kike wallahi. Kai.
Mai gidan ne yake da matsala.
Ai yanzu na tabbatar shi ne. Wannan magani ki samu kifi.
Eh. To.
Eh, da kin sulala shi.
Eh.
Sai ki sa ruwan magani ki barbada shi da yawa.
To.
Eh, sai ki samu miya sai ki zuba mashi ci a ciki.
To shi.
Za ki ga da dabuzu da wannan duka dai ne.
To shi kenan dai zauna daidai.
Alhamdulillah.
To shi kenan, na gode Buzu.
Yawwa.
Abin sadaka sai mun dawo.
To babu komai.
Na gode.
Babu komai. Hai. Subhanallah. Hai. Hey, gidan iska.